حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله، والمصطفى الهادي، ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a yau Laraba, wanda ya daidai da 3 ga watan Jumadal Akhira, shekara ta 1446 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 4 ga watan 12, shekara ta 2024 miladiyya. Zama na 107 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Bulugul Marami, wallafar shehun malami Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani. Idan 'yan uwa suna tare da ni, har yanzu muna cikin Kitabul Buyu', kuma yau za mu tashi a babun rukhsati fil araya wa bai'il usuli wa thimari. Malam ya ce babun rukhsa. In aka ce ar-rukhsatu, ana nufin sauƙi a shari'a. Duk sanda aka ce rukhsa, to asalin abin haramun ne, sai wani dalili ya sa aka ɗaga ma ƙafa, aka bakka a lokacin abin ya zame ma halaka ka aikata, to ar-rukhsatu kenan. To babu rukhsati fil araya. Al-araya jam'i ne na al'ariya, wal ariyatu hiya nakhlatu. Ita kuma al'ariya tana nufin bishiyar dabino, al'araya kuma bishiyun dabino kenan. To a nan wajen babu rukhsati fil araya, babi na sauƙi da aka yi a cikin bishiyun dabino, amma ba haka ake nufi ba. Akwai wani mahzuf a wajen, wani abu da aka share. Abin da ake nufi shine babu rukhsati fi bai'il araya, babi da zai magana a cikin sauƙaƙawa da aka yi dangane da cinikin bishiyar dabino. To cinikin bishiyar dabinon ma a nan ana nufin samaruha, ‘ya'yan itaciyar bishiyar dabinon kenan. Babu rukhsati fi bai'i samaril araya, babi da zai magana a cikin sauƙi da aka yi dangane da cinikin wato ainihin ‘ya'yan bishiyar dabino. Menene bai'ul araya a wajen malaman fiqh? In an ce bai'ul araya, malamai sun yi saɓani, sun yi maganganu daban-daban. Imamu Malik yake cewa bai'ul araya shine ya zama kuna da bishiyun dabino kai da wani, zai zama kuma sai an wuce naka za a gurin nasa, sai zama a sakamakon wannan wucewa da yake zuwa gurin nasa, sai zama yana cutar da kai, to sai ka siyar madda nakan. Ya ce wannan shi ake cewa bai'ul araya. Amma idan ka koma wajen wato ainihin Imamu San'ani, sai ya ce bai'ul araya, ice wa huwa bai'ur rutabi ala ru'usin nakhli, shine siyar da arrutab. Kun san dabino akwai arrutab, akwai attamur. Arrutab luɓiyar dabino wanda bai bushe ba, lokacin da yake kan bishiyar nan ai rutab ne, bai bushe ba. Attamru Kuma busasshe wanda ake kawo mana daga Nijar ake aunar wannan. To Imamu As-San'ani ya ce bai'ul araya yana nufin bai'ur rutabi ala ru'usin nakhli, siyar da dabino luɓiyan nan yana kan bishiyarsa, bi ƙadiri kilihi, a kwatanta, a ƙadarta yawansa. Ga bishiyar dabino tana tsaye, ga 'ya'ya a kanta, sai a kawo gwani, sai ya gwada, sai ce to wannan bishiyar dabinon 'ya'yanta idan suka bushe, in aka cire 'ya'yan kuma suka bushe, an gane, za su yi kwano 30, an gane? To sai a siye su da kwano 30 na busasshen dabino, an gane? Kaga an yi mithlin bi mithlin, amma kuma akwai garari na cewa tabbas in sun bushe ɗin za su yi wannan kwano 30 ɗin da aka biya tare da shi, ko kuma wato ainihin ba za su yi ba. Na ɗaya kenan. Sannan za mu ga kuma ai an yi wani ciniki wanda an haramta, to amma sai ya zamana an yi sauƙi a ciki, an ce ai shi yasa aka ce ma babu rukhsati fil araya. To bai'ul araya ya ce shine wannan salo ɗin, a siye shi a'a bi qadri kilihi min at-tamri kharsan, din na yi bayani, fi ma duna khamsati awsuqin, amma kar ya wuce wusuƙi 5, kar ya wuce wusuƙi 5, ana ganewa, bi sharɗi taqabudi, sannan kuma ya zama yadan biyadin, an gane, ya zama yadan biyadin. To wannan shine bai'ul araya. Malam ya ce wa bai'il usuli, da kuma cinikin al'usul. Me ake nufi a nan al'usul? In an ce al'usul, jam'i ne na al'asulu, shine tushen komai. Yanzu ka kalli 'ya'yan dabino da suke kan bishiya, me asalinsu? Bishiyar da suke kanta. Ina jin an gane. Saboda al'asulu huwa ma buniya alaihi ghairu, duk abin da aka gina waninsa a kansa shine al'asulu. Yanzu kun ga me asali? Bishiyar. Sai kuma Allah ya halicci 'ya'yan dabino a kanta. To ma buniya ghairuhu alaihi huwa al'aslu. To kenan a nan wajen al'usul ana nufin al'ashjar, bishiyu. Babi da zai magana akan, zai kuma yi magana babin akan siyar da bishiyu, wathimar, da kuma 'ya'yan itatuwa. To mu shiga cikin babin mu ji me malam ya kawo mana. Malam ya ce an Zaid bin Thabitin, an yi ruwaya daga Zaid bin Sabit radiyallahu ta'ala anhu, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara yarda da shi, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, tabbas manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, rakhasa fil araya, yayi sauƙi fil araya, ai fi bai'il araya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sauƙi dangane da wato ainihin wannan ciniki ɗin na al'araya, wanda na yi muku bayani. Asali kuma muka ce in aka ce rakhasa, an yi sauƙi, al'asulu fihi abin a at-tahrim, asali abin haramun ne, sai aka yi sauƙi. An tuba'a, a siyar da su ‘ya'yan wato ainihin dabino da suke kan bishiyar dabino da busasshen dabino, bi kharsiha kailan, da kwatankwacinta, bi kharsiha ay bi qadriha, da kwatankwacinta, kwatankwacinta bayan ta bushe, kwatankwacin 'ya'yan dabinon bayan ya bushe. Ba za a zo ne wai a kalle shi a hakansa a ruɗab ɗinsa a ce zai yi kwano 30, to a auna kwano 30 ba, a'a. A idan ya bushe, tunda kun za a yi in an a ruɗab ɗinsa aka yi makiyasin zai yi kwano 30, ayin ya bushe bai fi kwano 20 da wani abu ba, zai ragu, yankusu, zai ragu. To ba za a yi kiyasinsa yana ruɗab ba, za a yi Ƙiyasinsa ne, za a ƙadarta shi ne, in ya bushe zai yi kwano nawa, sai a biya shi da shi kilan, a auna a tamru a biya da shi. Muttafaqun alai, hadisin Bukhari da Muslim ne. Yace wali Muslimin, Imamu Muslim shi ma yana da ruwaya irin wannan a cikin tarakhasa fil ariya. Rakhasa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sauƙi fil ariya, dangane da ariya. Al'ariya na gaya muku mufradi ne na al'araya, al'araya jam'i ne na al'ariya. Kenan a wannan ruwayar ta Imam Muslim sai Annabi ya kawo, sai ya kawo, Annabi ya ambaci ta mufradi al'ariya. Kenan nan rakhasa fi bai'il ariya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sauƙi dangane da wannan ciniki ɗin. Ya akhuzuha ahlul baiti, mutan gida, mutane su ne ahlul baiti ko, ya akhuzuha, za su karɓi wannan ruɓab ɗin, wannan luɓiyar dabino wanda yake kan bishiya, bi kharsiha, da kwatankwacinta, ai bi ƙadiriha, da kwatankwacinta, tamran, na dabino. Duk bayani ya gabata akan wannan. Ya akuluna ha rutaban, za su ci shi ne yana ɗanye. To malamai suka ce wannan hadisin cewa ya akuluna ha rutaban yana nuna ma waɗanda aka yi wa sauƙi, aka yi wa ruhusa, su yi bai'ul araya, su siyi dabino yana kan bishiya da busasshen dabino. Ana ganewa? Su ne wanda za su ci, wanda za su ci shi a hakansa kafin ya bushe. Allah isa an gane. Amma yanzu abin da ya faru, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan sauƙin shine ana tsintar kai a cikin ƙunci, mutane suna so su yi amfani da dabino ruɓa wanda ba busasshe ba su ci, su kuma attamuru ne da su, suna ganin mutane ana tawar kajami suna buƙata, su kuma ba zai yiwu ba. To sai aka ce an musu sauƙi, duk da wannan salon cinikin bai halatta ba, sai dai yadan biyadan, mithlun bi misl, kamar yadda muka karanta da ku. Sai aka ce to tunda su na ci ne, an musu sauƙi, su zo wannan dabinan luɓiya a ƙadarta shi yawansa, a ce in ya bushe zai kwano kaza, su biya da attamar ɗinsu su je su ci. To yanzu wannan sauƙin da aka yi musu, idan suka siya suka je suka ajiye shi har sai da ya bushe sannan suka ci, to me amfani? Ko ba gane ba? Su riƙe nasu dabinan busasshe mana. Maslahar da aka kalla aka yi masu sauƙin kenan takari. Shi yasa aka ce, malamai suka ce ya akuluna ha rutaban, waɗanda za su ci ta a luɓiyarta ita aka su aka yi wa sauƙi. Sannan za mu ƙara fahimtar cewa wanda zai ci aka yi wa sauƙi, ba wanda zai siyar ba. Ana ganewa? Yawwa. Malam ya matsa ya ƙara kawo mana hadisi ta hanyar Sayyidina Abu Huraira, ya ce wa an Abi Hurairata radiyallahu ta'ala anhu, kuma an yi ruwa daga Sayyidina Abu Huraira, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara yarda da shi, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama ƙala, ice tabbas Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya faɗa, ice anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, tabbas Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, rakhasa, ya yi sauƙi, fi bai'il araya, dangane da bai'ul araya. Kun ga wannan ya fito mana da abun fili ko? Rakhasa fil araya, ashe ana nufin rakhasa fi bai'il araya, wannan ciniki da muka yi bayani. Bi kharsiha, ai bi qadriha, da gwargwadonta, minat tamri, na dabino, fi ma duna khamsati ausuqin. Lokacin da muke karatu da ku a cikin kitabu zakati, na fassara muku me ake nufi da wusuki. To fi ma duna khamsati ausuqin, Cikin abin da yake ƙasa da wusuƙi 5, aw fi khamsati ausuqin, ko kuma abin da yake cikin wato ainihin, ko kuma abin da yake wusuƙi 5, ko ƙasa da wusuƙi 5, ko a cikin wusuƙi 5. Kagan ƙasa da wusuƙi 5 ne, wusuƙi 4, 4.5, Annabi ya halatta. In wusuƙi 5 ne kuma, wusuƙi 5 zuwa ƙasa, Annabi ya halatta. To wannan au ɗin ta me? Lishakki ne, lishakki ne. Wane ne kuma ya shakka? Imamu Muslim ya ce wanda ya shakka a hadisin shine Dawud bin al-Husayn. Dawud bin al-Husayn a cikin ruwatu na hadisin shi ya wannan shakka. Ko dai Abu Huraira ya ce ne Annabi ya yi sauƙi a cikin khamsati ausuqin, ko kuma a cikin maduna khamsati ausuqin, ko wusuƙi 5 ko ƙasa da wusuƙi 5, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rukhsa. Sai dai malamai suka ce, kamar yadda a Imamu San'ani ya faɗa, ya ce wa qad waqa al-ittifaqu bayna Shafi'i wa Malik ala sihhati fi ma duna khamsati, fi ma duna al-khamsa. Imamu Shafi'i da Imamu Malik sun ittifaƙin akan halaccin bai'ul araya cikin abin da yake ƙasa da khamsatu ausuqin. Kuma suka ce abin da ya wuce khamsatu ausuqin haramun ne. Sun yi ittifaki akan ƙasa halak, sama haram. To ita kuma khamsa ɗin fa yaya? Inda suka yi saɓani shine wato ainihin a cikin ita khamsatu ausuqin ɗin. Amma akwai hadisi da aka yi ruwaya ta hanyar wato ainihin Jabir bin Abdullah, Allah ya masa rahama, wanda yake tabbatar da maduna khamsati ausuqin shi ya halatta, wusuƙi 5 ma bai halatta ba. Allah ya sa ana tare da yawwa. Wannan hadisin, kamar yadda muke gani, yana magana ne akan siyan ruɗab yana kan bishiya, kuma a biya da attamuru, busasshen dabino. Allah ya sa ana tare da malam. Ya ƙara matsawa, ya ce wa an Ibn Umar, haka dai an yi ruwayar hadisi daga Abdullahi ɗan Umar radiyallahu ta'ala anhuma, Allah ya ƙara yarda da Abdullahi da mahaifinsa Umar bin Khattab. Ƙala, ya ce, naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya yi hani ya an bai ithimari, dangane da siyar da 'ya'yan itace, hatta yabduwa salahuha, har sai ingantuwarta ta bayyana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a kalli wani ɗan itace yana jikin bishiya a yi cinikinsa hatta yabduwa salahuha, har sai kyautatuwarsa ta bayyana. Me ake nufi da kyautatuwarsa? Sai ya nuna, an tabbatar da ba maganar kuma a ce ya lalace bai kai ba. Ana ganewa? Yawwa. Nahal ba'i'a wal mubta'a. Nahal ba'i'a, Annabi ya hana mai siyarwa, wal mubta'a, kuma ya hana mai siya. Mai siyarwa an hana shi siyarwa, mai siya an hana shi siya. Muttafaqun alai, hadisin Bukhari da Muslim. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, wa kana iza su'ila an salahiha, Annabi ya kasance idan aka tambaye shi dangane da me kake nufi ya Rasulallahi da salahuha, qala, sai ce hatta tazhaba ahatuha, hatta tazhaba ahatuha. Me ake nufi da ahatuha? Ay ahatu samari. Me ake nufi da ahatu samari? Shine wato ainihin dalili da zai sa ta lalace. Duk wani dalili da zai iya sawa wannan ɗan ice ya ƙi kaiwa ya lalace, sai ya kau, an tabbatar da wannan ɗan ice ya fasha ya yi, to lokacin ne Za a iya sai da shi, shine tazhaba ahatuha. A me a salahuha, ana gane ingantuwar ɗan ice ne in yayi ja, yayi yalo, yayi ja, yayi yalo. Wani ɗan icen a kaiwarsa ya nuna yayi mai ja, wani kuma yayi yalo. To idan yayi wannan, to lokacin ne wato ainihin ya a ba da salahuhu kenan, ingantuwarsa ta bayyana, to lokacin a iya sayar da shi. Ana tare da ni? Malam ya ƙara matsawa ya ce wa an Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu, haka an yi ruwa daga Anas bin Malik, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara yarda da shi. Ice annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, tabbas annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, naha, annabi ya yi hani an bai ithimari, daga siyar da 'ya'yan itace, hatta tuzha, hatta tuzha, har sai sun nuna. Ƙila, sai aka ce da manzon Allah, wa ma zahuha, menene nunarsa? Ƙala, sai ce tahmaru wa tasfaru, sai sun yi ja, sai sun yi yalo. Tahmaru, sai sun yi ja, wa tasfaru, kuma su yi yalo. Allah ya sa an gane. To lokacin ne za a iya siyarwa. Muttafaqun alaihi, hadisin Bukhari da Muslim ne, wal lafzu lil Bukhari, lafazin hadisin na wato ainihin Imam al-Bukhari ne. Malam ya ce wa anhu radiyallahu ta'ala anhu, wa anhu, an rawaito dai daga gare shi, yana nufin Abdullahi Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu, Allah mai girma da ɗaukaka ya ƙara yarda da shi. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ice tabbas annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, naha, annabi ya yi hani, an bai inabi, dangane da sai da inabi, hatta ya suwadda, har sai ya yi duhu. Hatta me? Ya suwadda, har sai ya yi duhu. Me ya suwadda? Shine nunarsa shi kuma inibi. Waye taɓa shan inibi? Nunannen inibi ai za ga baki yake yi, shi shine nunarsa. An gane? Amma wanda yake ba nunanne ba, za a ga ba baki ba ne ba. Ana tare da ni? Kaman kanya ce ita ma, in dai ta yi nunar gaske za a ga ta yi duhu. An gane? Allah ya yi musu inibi sai ya mana kanya, ya ba su tufa, ya ba mu ɗata. Wani mara kirki, wani ina jin Basudane ne na gansu a kasuwar Kurmi. Sun zo suna ta gwalantunsu, ba su iya Hausa ba, suka ga mai ɗata suka siya. Ba su san me ba, suka gutsira suka kalla. Kawai sai na ji ɗaya yana cewa "Attufahatun Najeriya." Je gaji ɗan wulaƙanci. A naha an bai'il inabi hatta yaswadda wa an bai'il habbi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ai siyar da alhabbi, alkama ko abu na ƙwaya, tsaba kenan ko, hatta yashtadda, har sai ta yi ƙwari. Me ake nufi? Sai ta nuna. Ai alhabbu abin da yake ƙwaya ne, me nunarsa? Ya yi ƙwari. Haka za ka ji manoma suna cewa a ai shinkafa ta yi ƙwari, ko kuma ai masara ta yi ƙwari, ko ai dawa ta yi ƙwari, saboda su nunarsu shine su yi ƙwari. An gane? Rawahul khamsa, al-khamsa ne suka yi ruwaya, illan Nasa'i kenan, ma adal Bukhari wa Muslim, kuma illan Nasa'i, kuma banda Nasa'i kenan, Imamu Abu Dawud da Imamu Tirmidhi da Imamu Ibn Majah da Imamu Ahmad. Ina ƙara maimaita mana ne wannan lokaci bayan lokaci don mu riƙe, amma a farkon littafi malam ya ba mu istilahinsa. An gane? Yace in ya ce mana sab'a, Yana nufin ashabu sunan da Imamu Ahmad da kuma Imamu Bukhari da Muslim. Amma in ya ce mana wato ainihin alhamsa, yana nufin to ka cire Bukhari da Muslim, ashabu sunan da kuma Imamu Ahmad. In ya ce al'arba'a fa, yana nufin ashabu sunan banda Imamu Ahmad. Sauran kuma zai ta mana bayanin da za mu gane. Ana tare da ni? A wasahahu Ibn Hibban, Imam Ibn Hibban ya ce hadisi ingantacce ne, wal Hakim, da Imam al Hakim. Yanzu muka kalli wannan hadisin da muka karanta, wai me ake ta ƙoƙarin kaucewa ne? Bai'ul garar. Bai'ul garar, idan bai nuna ba, abin bai ƙosa ba, ka zo ka siya, sai zo zai iya ƙosa, zai iya lalacewa, zai iya ƙosawa. Wanda ya siyar ma, shi wanda ya noman ya siyar ma, kafin ya ƙosa ya zaci bai fi a samu buhu 10 ba a gonar. Da ya ƙosa sai aka samu buhu 15, 20. Shi kuma ya zaci bai fi a samu buhu 10 ba, saboda haka ya ma cinikin buhu 10. Kaga shi ya faɗa cikin garari, ya yi asara. Kai kuma za ka iya kallon gonar kana tunanin ai za a iya samun buhu 30 a nan wajen, ka yi mata cinikin buhu 30, bayan bata ƙosa ba, ta zo ta ƙi ƙosawa, a zo a samu kwano 7.5. Kaga kai kuma yanzu ka shiga cikin garari. Kuma na gaya mana ita shari'a ba ta so wanda zai siyar ya cutu, ba ta so wanda zai siya ya cutu. To shi yasa ake ta kaucewa wannan cewa sai ya ƙosa. Al'inab hatta ya suwadda, alhabbu hatta ya shtadda, wancan kuma wato ainihin hatta yabduwa salahuha. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta bayani. Ana tare da ni? Wannan wayar tana kiran sallah. Malam ya matsa ya ce wa an Jabir bin Abdullahi radiyallahu ta'ala anhu. Haka an yi ruwaya daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara yarda da shi, radiyallahu ta'ala anhuma, Allah ya ƙara yarda da Jabir da mahaifinsa Abdullahi. Ƙala ici, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ice Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ya faɗa: Law bi'ta min akhika, law bi'ta, da a ce za ka siyar, min akhika, min ɗinnan tana nufin bi ma'ana ala, min ɗinnan ba ta nufin min, tana nufin ala. Law bi'ta ala akhika, da za ka siyarwa da ɗan uwanka thamaran, ‘ya'yan itatuwa, fa asabatuhu, sai afkawa wannan ‘ya'yan itatuwa da ka siyar masa suna kan bishiya, ja'ihatun, musiba ta lalacewar amfani, ita ce ja'iha. Sai ja'iha ta afkamar. Ja'ihan nan za ta iya yiwa ruwa ne Allah ya turo shi mamako ilalata wannan amfani, ko kuma iska aka yi irin hurricane ɗin nan ko typhoon ta zo ta lalata komai, ko kuma rana aka yi ta tashin hankali ta busar da shi, ko ma dai me da ya sa abin ya lalace, ka siyar masa sai kuma wannan abu ya afka masa, to fala ya hillu laka, bai halatta ba a gare ka, an ta'khudha minhu shay'a, ka karɓi wani abu a gurinsa. Ka karɓi me? Wani abu a gurinsa. Wani abu na me? Na wannan kuɗin ciniki da kuka yi. To kaga a nan gurin in ka kalli wannan hadisin, aka ce fala ya hillu laka, bai halatta ba a gare ka, an ta'khudha minhu shay'a, ka karɓi wani abu a gurinsa. Ashe da aka yi cinikin baka biya ba. An gane ko ba a gane ba ne? Tunda aka ce kar ka karɓa, ashe da bai gama, bai biya ba. An dai yi ciniki, an yi komai, amma bai biya ba. Kenan wannan hadisin za mu ɗauke shi ne akan cewa an yi ciniki, kafin ya biya, to kuma sai wannan musiba ta afkawa Me wannan ɗan 'ya'yan itatuwa sai ya lalace, to ba zai biya ba. Ko ya aka yi? An gane wannan karatun kuwa? Ka zan ba mutane za a yi dambarwa da su akan wannan, ko ba haka ba ne? To ba zai biya ba. Wala yahillu laka an ta'khudha minhu shay'a. Annabi ya ce, bima ta'khudhu mala akhika? To da me, da wani dalili zaka karɓi dukiyar ɗan uwanka bi ghairi haqqin, ba tare da haƙƙi ba? Yanzu mun zo mun yi cinikin wasu mangwarori da kai, an gane? Eh, to shikenan, ciniki gashi nan, ga mangwarorin nan. Eh, to kaga yanzu dare yayi, babu banki, gobe da safe insha Allahu zan je banki sai in ciro kuɗin in kama. Nawa ne kuɗin? A miliyan 3 ne. To Allah ya kai. Malam, kawai da daddare ba sai wata iska ta taso ba da wani ruwa ya kakkaɓe mangwarorin ne, ya tumɓuke wasu bishiyun ma ya tafi da su, ya lalata komai. To wai mangwarorin wa aka lalata? To a irin wannan yanayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to fala yahillu laka, kai mai siyarwa, bai halatta ba a gare ka an ta'khudha minhu shay'a, ka karɓi wani abu a wajen mushtari ko yaya yake kuwa. Bima ta'khudhu mal akhika? To da me zaka karɓi dukiyar dan uwanka? Dan me zaka karɓi dukiyar dan uwanka bi ghairi haqqin, ba tare da haƙƙi ba? Yanzu da Allah idan na ce ma sai ka kawo miliyan 3 nan, ka ɗebo ka kawo, kai yanzu kai me ka karɓa na miliyan 3 kenan? Babu. Shi ne Annabi ya ce, to da wani dalili? To fa malamai sun yi dambarwa a nan wajen. Wannan hadisin shine malaman fiqh suke cewa hadisu wad'il jawaihi qabla hadisu wad'il jawaihi shine hadisi da yake magana na ba za a biya irin wannan kuɗi ba ko kuma za a biya. Wasu malamai duk da wannan hadisi da muka karanta suka shafa wa idonsu toka, suka ce sai ka biya. Saboda me? Suka yi ta kawo ƙa'idu maganganunsu. ‘Yan uwansu malamai suka ce duk ku gama maganar ku, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya ci karo da koma meye, wancan za a ajiye a ɗauki hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Li'annan nassa aslun fi nafsihi, saboda nassi asali ne akan kansa. Ɗan uwa ɗalibin ilimi, ka gane wannan. In kana tattauna da 'yan bida'a, wani lokaci 'yan uwanka Ahlus sunna, 'yan son zuciya, ka gane, za ka karanta musu aya ƙarara ga abin da ta ce, ko hadisin Annabi ƙarara ga abin da ya ce, sai su ce ma, to waye magabacinka a kai? Ba a faɗar haka in ka kawo aya, ka hadisi sahihi sarihi ƙiri-ƙiri, wai mutum ya ce ma wai waye magabacinka? Kamar ya waye magabacina? Akwai wani magabaci ne da ya wuce aya da hadisi? To in baka gane wannan ba, za su yi ta wahalar da kai. Ka ja aya ka karanta, wai kuma an ce ka nemo magabaci. Kamar ya? Yanzu zo in ce ma Allah yana saman al'arshi, sai ka ce me dalili? Sai na ce Allah ya ce sun mastawa alal arshi yudabbiru al'amr. Sai ka ce mun wai to kawo magabacinka akan wannan fahimtar. Kamar ya? Yawa, kaga ba bai ce a saboda ai annasu asulun fi nafsihi, ita da aya da ingantaccen hadisi asali ne akan kansu, ba za neman agajin kowa. Kana kawo aya, kana kawo hadisi sahihi sarihi, aya wadiha muhkama, ba mutashabiha ba, kawai wani ya ce ma ka kawo magabaci, to ka ce mar ko baka fahimci ilimi ba ko ɗan son zuciya ne kai, sai ka tsayar da tattaunawar a haka. Na'am baba. Na'am baba, ya ce sun tattauna irin wannan da wani.
Ka ce Allah yana sama.
Ai shi Allah baya so ne, kaga Fir'auna ma ya fi.
Wai an ce ya ce mar Allah yana sama, wai a Allah baya sama, Allah yana ko ina. Baba ko ya ce a to kaga Fir'auna ma ya fi ka hankali. Eh, zai je ya hau sama ya yaƙi Allah. Kaga kuma haka ne, wallahi haka ne. Za ga 'yan bid'a, za ga wallahi kafiran dama sun fi su hankali, sun fi su girmama Allah. Kafiran da yanzu ba haka Allah ya faɗa ba, idan kafirai suka shiga cikin jirgin ruwa ana tafiya, in igiyar ruwa ta taso suka ga halaka, sai su koma roƙon Allah shi kadai, ba sa haɗa shi da abokin tarayya. Amma in suka zo tsandauri suka ji su yau sun kama ƙasa, sai su koma abin da da suka daina. To amma yanzu ka kalli 'yan bida'a, sai sun shiga tashin hankali ba mafita, sitiyarin mota ya ƙwace, za a haura afka ƙasan gada a mutu, lokacin za ka ji suna roƙon wani, lokacin za ka ji suna roƙon wani. Yanzu yanda Najeriya akan tsadar rayuwa aka shiga, ba fa wanda ya san fa ina za a, kowa ya rasa mafita. 'Yan kasuwa in kai musu magana su ce wallahi su ba su ba ne, kawai gani suke kayan nan suna tashi. Shugabanni in ka yi musu magana su ce su fa ba fa laifinsu ba ne ba fa. Kowa in ka tsaye da shi ya yi bayani cikakke gamsashi an rasa, kaga an rasa yanda za a yi. To lokacin wani ya je gindin kabarin wani yana wane Najeriya man fetur ya tashi, shehu wana ayi kaza ayi kaza. Kaga sai dai Allah ya sauke. To yanzu irin wannan kawai ka ja mar aya ko ka ja hadisi ƙiri-ƙiri ya hana roƙon wani Allah, sai ce ma wai ka kawo magabacinka. To ka tattara ina ka ina ka kai gaba. Wataƙila mai gadin gidan mahaukata ne ya bacci su fito ba a sani ba. To mu ci gaba. To kenan mu za mu tsaye ne akan hadisin gabanmu ko? Babu ruwanmu, kuma kun sani mu ba ma barin hadisi mu koma kan zancen wani. Idan aka yi irin wannan ciniki kan ba biya. Rawahu Muslim, ruwayar Imam Muslim ne. Wa fi riwayatin lahu, a wata ruwayar ta Jabir bin Abdullahi din, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, tabbas annabi tsira da abinci su tabbata a gare shi, amara bi wad'il jawaihi, yayi umarni da ba za a biya irin wannan ciniki ba, shine wad'ul jawaihi. Musiba ta zo ba za a ɗora ta akan mai siya ba, dole a sauke masa ita. An gane? Malam ya ce wa Ibn Umar, haka an yi ruwa daga Abdullahi dan Umar radiyallahu ta'ala anhuma, Allah ya ƙara yarda da Abdullahi da mahaifinsa Umar bin Khattab, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, ƙala, annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce, manibta'a nakhlan ba'da an tu'abbara fa thamaratuha lil ba'i'i allazi ba'aha illa ay yashtarita al mubta'u. Manibta'a, duk wanda ya siyi nakhlan, bishiyar dabino. To wannan cewa duk wanda ya siyi bishiyar dabino aka sa sharaɗi, wannan ya nuna halaccin siyar da bishiyun ko? Shi yasa ya malin ya ce mana babu rukhsati fil araya wa bai'il uthuli wathimar. Hadisin da muka karanta, hadisai da muka karanta a baya, an yi mana magana kan bai'ul araya da kuma siyan 'ya'yan itatuwa, har aka ce ma hatta ya suwadda idan inimi ne, idan alhabbu ne kuma yashtadda. To ga kuma hadisi ya je mana da zai mana akan bai'ul usul ɗin bishiyu ɗin. Manibta'a nakhlan, duk wanda ya siya wata bishiyar dabino, ba'da an tu'abbara, bayan shi Mai bishiyar dabinan nan ya mata kilili, ya gyara ta, ya yi mata komai. An gane? Kawai 'ya'ya ake jira, sai kai kuma ka zo sai ka siya. To fa samaratuha, 'ya'yan wannan bishiyar dabino, lil ba'i'i, na wanda ya siyar maka ne. An kwa gane? Ina da bishiyar dabino, na tsina ne mata kilili, ne mata kaza, na gyara ta, ina jiran 'ya'ya, kawai sai ka zo sai kai muka yi cinikin bishiyar nan, sai na siyar ma. Yanzu wannan 'ya'yan da ake jira na waye? Na waye? Wanda ya siya. Kai wanda ka siya, ka jira ya yi girbi, kai ma ka ɗora sabon aiki. An gane? Wasu daga cikin malamai suka yi ƙoƙarin cewa shari'a ta duba maslahar shi wannan mai siyarwan ne. Lokacin da ya gyara dabinansa yana jiran 'ya'ya, zuciyarsa tana rataye ga wannan 'ya'ya ɗin, kuma yanzu a zo a siya a kwashe 'ya'yan, ai sai shari'a ta ce a mayan mar. Da Allah ku ringa kallon wani abu na shari'a. Ɗazu maslahar wa aka kalla aka ce ba za a biya kuɗin ba? Na mai siya. Nan kuma maslahar wa aka kalla? Mai siyarwa. To wannan yake ƙara nuna ma ita shari'a fa ba wai bayan wani take goyo ba, ba ruwan shari'a. So take dai kowa wato ainihin a zauna cikin aminci. To sai aka ce ‘ya'yan itatuwan nan na mai siyarwa ne, allazi ba'aha, wanda ya siyar da ita. Illa ashi yashtarital mubta'u, sai dai idan mai siyan ya kafa sharaɗi. To kuma wanda yake nuna mana halaccin sharaɗi a kasuwanci, matuƙar bai saɓa wa Allah, bai saɓa wa manzon Allah ba. Me ya kafa sharaɗi? Da aka zo cinikin, shi mai siyan sai ce wa mai siyarwa, amma 'ya'yan itatuwan nan nawa ne. Sai ce eh, ko kuma cinikin da za mu yi har da 'ya'yan itatuwan. Ina jin an gane. Ko kuma dai kawai a ce in aka ce kuma cinikin da za mu yi har da 'ya'yan itatuwan, to kuma an shiga wani fage. Za a yi cinikin dabino kuma lam yabdu salahuha, bai nuna ba a yi cinikinsa, a'a. Sai dai a ci ya ce sharaɗi ‘ya'yan itatuwa nawa ne. Sai ce shi mai siyarwa, na yadda. To a wannan lokaci ‘ya'yan itatuwa na shi wato ainihin waye? Mai siya. Wannan hadisin muttafaqun alai. To a nan ya kamata mu tsaya. Abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda na kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe min. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.